Sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin Mata a Musulunci. Shirin Mata a Musulunci shiri ne da ke kawo muku batutuwa akan tanadin da addinin Musulunci ya mata wanda babu wani ɗan adam da ya musu. A cikin shirin mukan kawo muku tarihi akan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran mata tare da gudunmawar da suka ba addinin Musulunci domin mu koyi a fannin zamantakewar su, wanda ni Rabia Abdulrahman Hassan nake gabatarwa. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, shirin da ya gabata muna ci gaba ne akan kawo muku bitar tarihin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da babban malamin Imam Lawal Adam Giginyu, na'ibi na masallacin Juma'a da ke Giginyu, wanda a yau za mu ɗora a cikin shirin. Malam, barkanka da shigowa cikin shirin.
Masha Allah Rabia, musulman masu kallon da saurare mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To a yau malam za mu ɗora ne akan matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Safiya bintu Huyay.
Na'am. To bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi wa kafa. والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Malama Rabi'a, Nana Safiya ɗaya ce daga cikin ummahatul mu'minin, iyayen muminai, kuma a yaƙi aka samo ta. Aslan a yaƙi aka samo ta. Da aka samo ta a yaƙi, ta zo a matsayin kuyanga, sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya karɓe ta daga wajen wanda ya shi ne ta shiga kasansa ma, saboda matsayinta da kimarta da darajarta, ya ‘yanta ta, ta zama ta sai da Rasulullah. Shi sa in a matan Annabi ana ce akwai ba Yahudiya, to na Safiya ce. Ita ce jinin Yahudu. Su Yahudawa ba wasu mutane ne koma baya ba, balma idan ka cire mukan banda albartaba ta al'ummar sayyidina Rasulullahi, da sai a ce Yahuda suna da cikin mutanen da suka fi kowa martaba a duniya. Sun sami kansu a wulakance ne saboda sun zubar da martaba da daraja Allah ya musu. Domin daga cikin jinin Yahudawa kusan dukkan annaba suka fito, jinin Annabi Ibrahim. Na Yahudawa wanda ake ce Isra'ila din, ai Annabi Yaquba ne ko? Su kuma 'ya'yansu Yahuda su ne Banu Isra'ila, ana nufin mutanen da suka taho daga tsatsan Annabi Yaquba. Kaga irin su Annabi Yusuf, su Annabi Sulaiman, irin su Annabi Yaquba, Annabi Zakariya, kai Annabi Yahya, irin su Annabi Isa, Annabi Musa, duka jinin kaga babban jini ne ai. Wani sai Allah yake cewa ni faddaltukum alal alamin. Yawa, Allah ya ɗaukaka su a cikin mutane. Suna ba mutane ne koma baya ba. Abin da yasa suka zama koma baya musamman a ƙarshen duniya, saboda ja da annabtar manzon Allah. Saltun da suka ja da ikon Allah, Allah ya watsar da su. Kamar yadda shi dan ya ja da ikon Allah, Allah ya watsi da shi. To haka su ma suka ja da ikon Allah, suka ja da matsayin da Allah ya ba manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma su girman kai ne, suna ganin wai kamar su bi Laraba, suna ganin su jini ne na Banu Isra'ila, ‘ya'yan Ishaqa, ya za a yi su biyo na annabi da ya fito daga jinin Isma'ila? Suna ganin su jikokin Saratu ne, ya za a yi su bi wani wanda ya fito jikan Hajara? Yau da akwai wannan grudges din wanda shi yasa suka yi duk abin da suka yi, Allah ya fatali da su. Shi ko Allah ba a nuna masa isa. Duk wanda ya nuna Allah isa, sai Allah ya fatali da shi, kowane shi. Yawwa, sai Allah ya nuna ma bai isa ba. Ba a nuna isa ga Allah. Allah ya sa mu dace. To da na Safiya ɗaya ce daga cikin, kamar da kuka faɗa, matan Sayyidina Rasulullahi, kuma wacce take jini na Banu Isra'il. Kana iya cewa jika ce ta Annabi Ibrahim, jika ce ta Annabi Ishaqa, jika ce ta Annabi Yaquba. Yawa, wannan matsayi da darajar Annabi ya kalla, ya ‘yanta ta, ya kuma mai da ita matarsa. Yawa, sallallahu alaihi wasallam ya mai da ita matarsa, sadakinta ya zama ‘yanta ta din shine sadakinta. Kuma akwai darussa da yawa da za a cizga daga cikin rayuwarta wanda ya kamata a yi nazari a kansa.
Shine daga ciki akwai wato iya mu'amala. Nana Safiya ta iya mu'amala. Iya mu'amala ta shine yasa tana da wata kima ta musamman a wajen Sayyidina Rasulullahi, wanda har wannan kimar tata ya sa Sayyida Aisha da Sayyida Hafsa da suke ganin su ne na musamman a cikin matan Annabi.
Su ne jagora.
Yawwa, suna ganin su na musamman ne. To ko su sai da ta kai iya mu'amalar Sayyida Safiya ya gigita su. Dan gigicewa da har sai da ta kai suka ce da su ai sun fita daraja wannan Bayahudiyar.
Suka kira ta.
Yawa, sun nuna cewa wannan duk yadda take ji da kanta mun fita kima, mun fita daraja. Cewa babana tana nuna Sayyida Aisha tana ci ni a gidan Sayyidina Abubakar ce. Wannan tana ni a gidan Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar ne. Irin muna da wani kima da daraja. Yawa, suna da alfarma wajen Sayyidina Rasulullahi. Har suna sun fita. To yake ita mai mu'amala ce, to wani lokacin duk yadda aka yi maka abu sai ka ba da amsa. To ita ma sai ta ba da amsa. To ce ai ba wanda ya fita ita. Ita ce ni ba wanda ya fi ni. Ba wata mace, ta gaya musu ce in dai a matan Annabi ne ba wata mace da za ta ce ta fi ni. Sai ta ce domin ni matar Annabi ce. Yar gidan Annabi Haruna, babana Annabi Haruna ne. Kawuna Annabi Musa ne.
Matar Annabi.
Yawwa, matar Annabi, yar Annabi, kuma yawwa kawunta Annabi. To bayan ta ce duk da za ka ce da wata nasaba za ka yi takama, ta ce ya ba wacce tafi ni. Yawwa. Ita ba ta yi alfahari da wannan ba. Ita aka yi alfahari, ita kuma ta ba da amsa. Tana da mu'amala sosai. Kuma tana da fada a wajen Sayyidina Rasulullahi. Domin duk cikin matan Annabi ba matar da aka ga Annabi na yi share mata hawaye da hannunsa. Da kansa yake ɗauka yana share mata hawaye. Duk cikin matan Annabi ba wacce ta samu wannan darajar sai Nana Safiya. An ce an je aikin hajji ne, wani abu ya faru da har ta ringa zubar da hawaye. To wannan zubar da hawayen da take ita an ga Annabi yana rarrashin ta da kansa yake goge kasa, rarrashi ne. Rarrashi ne kuma tarairaya ne. Idan mace ta ga har ta kai matsayin da namiji zai goge mata hawaye, to ta cire tuta ne. Allah ya sa mu dace. Kuma kuka a wajen mace ado ne. A wajen namiji kaskanci ne, amma a wajen mace ado ne. Yawwa, kisa ce. Yawwa, ashe kin fara samun karatu. Da kuka, da raki, da shagwaba, da yanga, da nuna tsoro, wannan duka ado ne a wajen mace. Kuma kissosi ne wanda duk macen da ta isa mace to ya kamata ta iya su ko bata iya ba. In ba ki iya koya kuka ba, ki je a koya maki. In ba ta iya kuka ba, mace ta je a koya mata kuka. Ana aran fasaha, ana aran hikima. Alhikimatu dalatul mu'min ko? Dai abin da baka iya ba kuma yana da fa'ida, to sai ka koye shi.
Sai ka aro ka yafa.
Yawwa, artificially sai kai ma don dai ka ci fa'idar da ake samu. To ita ce ta samu wannan darajar, an ce ta kai da tana zubar da hawaye. Kuma matsayinta dattijuwa ce, wato tana da mutunci. Shi sa Annabi bai bari a taɓa mutuncinta. Yana da cikin kimarta shine ba a taɓa jin ta ci mutuncin wani ba. Ita ba a taɓa ji ba. Amma fa in aka ci mutuncinta, shi kuma Annabi baya ƙyalewa. Domin duk matsayin Zainab bintu Jahsh da darajarta a wajen Annabi da nasabarta da Annabi, wata rana da Annabi ya mata magana game da Nana Safiya, sai ta ce wannan Bayahudiyar, in ji Zainab bintu Jahsh, kana magana wannan Bayahudiyar ne. Tun da ta faɗi wannan magana, tun da ba ladabi a ciki, ba girmamawa, ba mutuntawa, tun da ta faɗi wannan maganar, Annabi ya jingine ta, ya daina cin abincinta, ya daina raba kwana da ita, ya daina zuwa kusa da ita, ya jingine ta aka yi. Sai da ta fuskanci yawa horo kenan. Yawa, sai da ya hora ta kusan wata 2. Wata 2 ita ta ma jingine shimfiɗa Annabi, tana ganin to kila fa Magana ta ƙare ita da manzon Allah. Amma annabi ya haka ne don ya hora ta. Na ɗaya, ya nuna mata matsayin Safiya. Na biyu, ya nuna mata bai halatta ba cin mutuncin ɗan adam. Eh, wannan kuma duk a babin kishi ne. Shi sa mata kishin su ake ce kumallon mata. Kishi kumallon ku ko? Malama Rabia, idan ya zo sai an ɗana shi ko kaka. Shi yasa za ki ga manyan mata irin ummahatul mu'minin su ma suna yi. Eh, duk da wannan matsayi da kima da daraja da alfarmar da suke da ita a wajen Allah da wajen sunna Rasulullah, sai ka ga jefi jefi ana ɗan taɓawa. Wannan kuma weakness ne, shine rauni, shine gazawa ɗan adam. Ita kuma mace yana da cikin weakness ɗin ta kishi, bayyana kishi. Namiji ba ba shi da shi ba ne, amma shi yana iya ɓoyewa. Ana fahimta, amma ita ba ta iya ɓoyewa. In ma ta ɓoye, to wata ran sai ta ɗana ta bayyana. Allah ya sa mu dace. Allah ya yafe kowa rauninsa. Allah kuma ya karɓi kyautatawa. Allah ya sa mu dace.
To malam, bara mu je mu ɗan sha ruwa, idan mun dawo sai mu ɗora. Masu kallo da sauraron, bara mu je mu ɗan sha ruwa, idan mun dawo sai mu ɗora. Masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda a daidai wannan lokacin malam za mu ɗora da Nana Maimuna.
Na'am. Na'am, kafin Nana Maimuna akwai kirarin da ake wa Nana Safiya. Za ta hilmi wa waqarin. Eh? Ana mata kirari za ta hilmi wa waqar. Bi ma'ana, kafin mu shiga maganar Nana Maimuna, mu karkare da ita Nana Safiya. Wannan kirarin da ake mata za ta hilmin wa waqarin yana fito maka da wace ce ita. Hilm haƙuri ne. Ma'abociyar haƙuri ce ita. Wa waqarin, tana da natsuwa. Tana da kamewa, tana da dattako. Duka wannan halinta ne, darajarta ce, kimata ne. Da haƙuri da dattako su suke sayar da mutum kwarjini, suke ja mutum kima, suke kawo mutum daraja. Duk abin da kake, in za ka sa haƙuri ka sa dattako a ciki, to sai kai kima, sai an yi alfahari da kai. Don haka annabi yake alfahari da ita. Eh, abubuwa da yawa ita tana kau da kai kansu. Eh, ba za a ji bakinta ba, za a gani ba, za ta yi da shauransu. To wannan ya bata wannan kirarin da ake mata ko darajar da malaman tarihi suke tabbatar mata, ko kuma ita cewa za ta hilmu wa waqar. Allah ya sa mu dace. To sai ba na Maimuna, kamar yadda kika faɗa Malama Rabi'a, ita na Maimuna ɗaya ce daga cikin matan Sayyidina Rasul, ummahatul mu'minin, wanda suka yi fice a fagen takawa. Ita a inda ta yi fice, ta yi fice ne a tsananin tsoron Allah. Abin da ake cewa takawa shine mutum zuciyarsa ta cika da yaƙini da ikhlasi. Eh, ko mutum ya zama yana nisantar zunubi da duk aikin saɓo, kuma ya rungumi ɗa'a da yawa. To ita take sa mutum takawa. Shi yasa wani hadisi na Sayyidina Rasulullahi yake cewa at-taqwa hahuna wa yashiru ila sadrihi. Yana cewa tsoron Allah a zuci yake. Eh, yana nuni zuwa zuciyar shi. Kuma shi ta takawa ɗin nan da ake faɗi ita ce babbar darajar da mumini ya iya samu. Daga musulmi sai mumini sai muttaki. Muttaki shine muhsini. Akwai musulmi a cikin mutane. Shi musulmi shine wanda ya ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah, amma wannan bata hana shi ayyukan kaba'ira ba, wannan bata hana shi sata ba, wannan bata hana shi zina ba, fasikanci, yawa ayyukan zunubi duka sai ya zama yana yi, amma ya yi la ilaha, to yana nan musulmi ne. Baka isa ka raba shi da musuluncinsa ba, yana nan sunansa musulmi, ko baka isa ka ce dan wuta ba ne, ko baka isa ka ce mishi kafiri ba. Saboda me? Yana da la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Mumini shine mutumin da ya nisanci sabo, eh, ya nisanci sabo, ya shagaltu da ayyukan farilla, to shine mumini. Ana fahimta? Shi duk wani babban sabo ba tare da shi, illan lamam, Face kuskure, takaitawa, ƙananan kurakurai da shauransu, wannan kowa yana iya samun kansa a ciki. Amma mumini ba ka iya samunsa da tabo na babban zunubi, babu. In ka gan shi a babban zunubi, to wannan taɓi mai ake cewa santsan shaiɗan ne. Shaiɗan ne ya fizge shi, kuma zai nadama kuma zai bari. Allah yana gaya ma a cikin Qur'ani: innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Cewa wanda suke da taqawa, idza massahum ta'ifun min ash-shaytan, idan shaiɗan ya kawo musu hari, tazakkaru, sai su faɗaka, sai su farga. Wato kamar ya yi ƙoƙarin afka su a wani abu, sun je ga abin ko sun kusa zuwa, sai su farga. Yawwa, sai su bashi. Fa idza hum mubsirun, sai su dawo idan su tarwai, su gane cewa wannan abin bai dace su yi shi ba, ko bai kamata ba, ko sun yi bai kamata su maimaita ba, sun yi nadama, ba za su ƙara ba da shauransu. To siffa ce ta ruwa su taƙawa. Muna zancen mumini ne ko? Shi mumini in ya bar sabo, to yana shagaltuwa da ayyuka ne na wajibi. An fahimci shi ne mumini. Mutanen da mutum da ya tsaye da salloli biyar, yana azumin Ramadan, kuma in ya dukiyarsa ta kai yana zakka, ya je haji, kuma ba shi da wasu ayyuka da aka yi masa tabo da shi na saɓan Allah ƙarara da yake yi manya, to shi kenan mumini ne. Amma muttaki shine mai tsananin tsoron Allah kenan. Shi za ka tarar da shi bayan ya bar zunubin, ya aikata farillar, to kuma za ka gan shi yana da yawan nafilfili, yana da ayyuka na nawafil, ayyuka na tatawwu, abubuwan da ba wajibi ba ma yana yin su da yawa. Yawwa, nawafil kenan, kamar karatu Alqur'ani, yawan zikiri, tasbihi, sada zumunci, kaza kaza, abubuwa ne na kwaɗaitarwa wanda da su ne ake samun fada a wajen Allah. To shine muttaki. To ita ta samu matsayin tana da cikin masu taƙawa. Sannan darajar ta biyu da ake koyi da ita shine zumunta. Tana da zumunci. Ummu Maimuna tana, na Maimuna tana da zumunci matuƙa. Abinda ake ce mu zumunta shine kula da naka, shine zumunci. Duk wanda yake naka ka kula da shi ne zumunta. Tun daga kan iyaye zuwa yan uwa, zuwa makwabta, zuwa hadimai, zuwa abokan hulɗa, zuwa aminai, zuwa duka, kana ba su kulawa, to kana da zumunci. Kulawa nan tana iya zama kyauta, tana iya zama mai girmamawa, tana iya zama gaisuwa, tana iya zama duk wani abu dai da zaka, yawwa, duka suna cikin abin da zaka ƙirga su a bisa abin da ya shafi zumunta. To ita ta yi fice, da ita da Zainab bintu Jahash sun yi fice a fagen zumunci. Yawa, suna da zumunci na gaske wanda ya isa a nuna. Ita abin da ake ɗaura sun da za a ɗauka daga gare ta kenan. Allah ya sa mu dace. Ita bayan ita, ina ganin waɗannan matan da muka faɗo na Sayyidina Rasulullah su 11 zuwa 12 nan, su ne aka yi ittifaqi. Akin fahimta? Aka haɗu akan cewa matan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Babu tamba, babu ta baba wa tamban masu 12 nan, babu. Kowace an yadda malamai sun haɗa kan cewa matar Sayyidina Rasulullahi ce sallallahu alaihi wasallam. Bayan su akwai matan da suka zama su malaman tarihi suna da kaiwa da komowa cewa yawa, cewa su matan Annabi ne ko kuyangin Annabi ne. Shin matan Annabi ne ko sadaka ne na Sayyidina Rasulullahi? Wacce dai aka yadda sadakan ce Mariyatul Qibtiyya. Wannan ba wannan ba yawa a cewa ita sadaka ce ta Sayyidina Rasulullah, kuma sadaka mai daraja wacce ita ta har ta yi wa Annabi haihuwa, domin ita ce mahaifiyar Annabi Ibrahim, a kai wannan kai Ibrahim al-Mu'azzam, ba Annabi Ibrahim ba, ita ce mahaifiyar Ibrahim al-Mu'azzam, wanda ɗaya ne daga cikin 'ya'yan Sayyidina Rasulullah wanda ya wafati. Ita kuma ita a inda aka ita ma a yaƙi aka samo ta. Ya ce kuma ta wani sarki da ake ce masa Muqawqis, 'yar sarki Muqawqis ce ita Mariyatul Qibtiyya. Kuma bayan Annabi daga bayan sallallahu alaihi wasallam ana ganin kyautar ba ya bace, wato shi sarki Muqawqis din Ya shi ne ya ba da ita ashe kyauta ga Sayyidina Rasulullahi. Ba yarsa ba ce, tana da cin wato kamar kuyanginsa wanda yake ji da su, sai tashi wa Annabi kyauta, sai ya ba shi ita Mariyatul Qibtiyya. Ita ba Qibtiya ce. Su mutanen Qibtawa kamar su ne wanda suke zaune a yankin Misra da wani yanki na ɓangaren Afirka haka, kamar dangi ne na Fir'auna wanda suna da sarautar yankin bilad ɓangaren dai Misra da maka ko yankin Sudan, ɓangaren ƙasashen da ba Laraba ba da suke yankin Afirka, yanzu suka zama Laraba, da suna ƙarƙashin daular Kibt ne, suna cikin Kibtawa. Allah ya samu dace. Kuma tana abin da aka ta fice da shi a cikin rayuwarta, ba a fita malaman tarihi ba su fidda wani abu muhimmi da ta fice da shi face dai ba a ji ɗuriyarta a cikin wani abu na daga cikin wani abu da ke faruwa ko na saɓani a cikin gidan Sayyidina Rasulullahi ba, babu ita insha Allah.
To masu kallo da sauraron, bara mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo sai mu ɗora. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda kafin mu tafi malam yana bayani ne akan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Mariyatul Qibtiyya.
Malama Rabi'a, a yau dai dama mun yi magana ne akan Nana Safiya ko da kuma Nana Maimuna, sai ita Nana Mariyatul Qibtiyya, wanda su ne muka ɗan ɗau darasi a cikinsu. Inda Nana Safiya ta yi fice a me? Ta yi fice a abin da ya shafi wato mutunci. Tana da mutuntaka, tana da mutunci sosai wanda tarihi ba zai manta da shi ba. Za ta hilmin wa waƙar, tana da haƙuri, tana da kau da kai, tana da kawaici, tana da mutunci. Wannan muka yi magana akan ita sai da Maimuna, wacce ita kuma take da zumunci kuma ga tsananin tsoron Allah, tana da takawa kuma tana da abin da ya shafi sada zumunta. Sannan a tattare muka ce su 12n nan su ne malamai suka haɗu akan cewa su ne mata na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mariyatul Qibtiyya ana ganin sadaka ce ta Sayyidina Rasulullah, amma dai ta haifa masa ɗansa Ibrahim Mu'azzam. Bayan ita akwai wacce ake da saɓani a kanta, akwai Khawlatu bintu Hakim. Ita Khawlatu bintu Hakim, wasu malaman tarihi suna cewa ita ta zo ta yi kyautar kanta ga Annabi, wahaban nafsa halin Nabi. To ta ce, ya Rasulullahi, ni na kyautar da kaina, na ba da kyautar kaina gare ka. Eh, to shine wasu ke ganin ya aure ta ne ko bai aure ta ba, akwai sabanin malamai, ya karɓi kyautar ko bai karɓa ba. Duk da wasu malaman tarihi ma suna ganin ita kanta Maimuna ita kyautar kanta ta yau Annabi, Annabi ya karɓa saboda ta ƙawarta. Ta kyautar da kanta ga Annabi, Annabi ya karɓi kyautar saboda mutuncinta, darajarta da kimarta. Kuma wannan yana daga cikin darasin da za mu ɗauka shine mutum yana iya nema wa kansa makoma, ba ya jira makoma ta zo wajensa ba, musamman ku mata da yangar ku ta yawa ko kuma da jan ajiye yawa. Wani lokaci in mutum ya ga alkhairi yana iya gwada neman sa. Eh, in Allah ya sa ka samu fa ni'ima, Allah ya sa baka samu wannan wani ma abu ne. Amma misali da kuma da su directly suka je wajen Annabi, to mace takan yi shinsa indirectly, musamman a wannan zamanin da muke ciki. Don Bahaushe na cewa da rashin tayi akan bar arha. Wani lokaci mace za ta ga irin mutumin da ya mun character ɗinsa, ila disposition ɗinsa, ila yanayinsa da yadda yake mu'amalarsa, irin wannan tsarin nake so. Amma ƙoran baki da rashin yin wani abu sai ya zama har ya saɓace. Ta je ta cizon yatsa, tana neman cash ina ma wani cash in wannan. Lokacin da dama ta zo ba amfani, sai a amfani da ita, sai a sa hikima.
Malam, kana nufin idan ya ce yana son ta ko
Kissa. Ba sai ya ce ba, ba sai ya ce ba. Ai kissa za ta ja hankalinsa.
Ya gane ita wace ce. Ai ita ta ga abin da take nema ko? Shi kila hankalinsa bai zo ba. Eh? Amma ta kulla wata relationship da shi, a nan zai gane kila ita ma ita ce kalar tasa. Idan Allah ya sa kalolin suka haɗu, yayin nima da ne muka ɗan gaisa da shi da shauransu, sai ya ga ce ai irin fa wannan matan nake expecting. Eh, ita nake dreaming kaza kaza, sai ki ga relationship ta ginu. Eh, ana fahimta wannan yana iya faru, musulunci bai hana ba. Duk da mace za ta ce kunya, zubar da aji, ai daman ba directly ake ba, indirectly ne. Indirectly za a yi guda mutum green light, in ya gani yana iya fahimta ko kuma ya gane cewa eh, dan ga abin da ake nufi, kuma ta wallahi irin abin da nake nema kenan. Da wani lokacin kowa lalibe yake, shi namijin yana laliban matarsa, mace tana laliban mijinta. Amma wani lokacin in ba a yi display din wasu abubuwa ba, shi ba zai gano ba, ita ba za ta gano ba, sai a yi ta wahala kuma a wata gaba. Wannan kaga an yi saɓani a kansu ne, su suka bayar da kansu ga annabi, kamar malama ita na Maimuna da ita wannan Khawla, yawwa, akwai wannan saɓani. Ita ne Maimuna, in ma ita ta je ta ba da kanta, to annabi ya karɓa, kuma hatta zama cikin ummatul mu'minin. Na ta wacce za mu karkare da ita, ita ce Nana Hindu, wasu na kiranta Raihana. Ita ma tana da cikin wanda ake da saɓani cewa ita kuyangar annabi ce ko mata annabi ce. Akwai saɓani, ita mata annabi ce ko kuyangar annabi ce, domin ita an ka samo ta ne a yaƙin da aka yi da Banu Quraiza. Ita yan Banu Nadir ce, aka samo ta a wannan yaƙin. To magana shine da ta zo annabi ya yanta ta, ya aure ta, ko kuma a kuyanga ya riƙe ta. To nan ma ana da saɓani. Eh, tarihi dai bai ba da wani bayani da yawa na yadda rayuwarta ta kasance a gidan Sayyidina Rasulullahi ba. Bal dai duk matan annabi ka san cewa zaɓin Allah ne. Eh, duk da akwai wasu matan da Allah ya yi su don su zama darasi, su ba Allah ba zaɓin Allah ba ne, su darasi Allah ya ƙirƙire su su zama a rayuwa domin annabi ya ba da darasi, ba domin rayuwar annabi gaba ɗaya makaranta ce ga muminai. Allah ya sa mu dace. To yau kila waɗannan uku akwai magana a kansu da cewar su kuyangi ne ko an yanta su ko sun zauna da shauransu, amma wancan 12 ba wata magana da ta ɗauki a game da su. Allah ya sa mu dace.
To masu kallo da sauraron mu, duba da yanayin lokaci, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Mata a Musulunci. Godiya ta musamman ga jagororin wannan tashar, sai kuma malamin da ya shigo muka gabatar da wannan shirin tare, Imam Lawal Adam Giginyu, na'ibi na masallacin Juma'a da ke Giginyu. Ni Rabia Abdulrahman Hassan da na shirya na gabatar nake cewa ku ci gaba da kallo da kuma sauraron mu hasa.